A wannan sabon labarin mai suna Yaya Fahad Nawa Ne. Kamar yadda na alƙawarta muku, a yau Allah Subhanahu wata'ala ya cika mana, gamu a shafin farko. Ubangiji Allah ya jagorance mu har mu kammala wannan labarin lafiya, tare da fatan zai faɗakar da mu ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya daidaita tarayyar da ku ta zama mai amfani a duniya da lahira. Amin. Ɗan ƙaramin ƙauye ne wanda a wuni ɗaya jal mutum zai iya ƙirge 'yan tsirarun gidajen da bukkokin da ke cikin shi. A ƙofar wani ɗan madaidaicin gida na zo wucewa, wanda kaf ɗin ƙauyen shi kaɗai ne mai ɗakin bulo da bugun kwano har ma da filasta da fenti. "Fati, Fati" shine sunan da na ji wata 'yar tsaka-tsakin mata tana ƙwallawa kira da iyakar ƙarfinta. Hakan yasa na kunna kai gidan tare da fatan samun abin da nake nema. Ai kuwa ina shiga na ji muryar wata 'yar matashiyar budurwa wadda aƙalla shekarunta ba za su gaza 15 zuwa 16 ba. Ta ce, "Na'am Gwaggo, gani nan fa." Da gani har gwaggon ɗaga kanmu muka yi sama ta inda muka jiyo amon muryar yarinyar ya fito. "Ya salam," na faɗa, inda gwaggo kuma ta shiga rafka salati da sallallami. "Yanzu Fati kuma rufin ɗaki kika hau? A ina kika taɓa ganin mace da irin wannan haye-hayen?" Wadda aka kira da Fati ta fashe da dariya, "Kai gwaggo, sai ka ce wani abin al'ajabi. Ji fa yadda kika yi kamar kin ga wani abu da baki taɓa gani ba. To wake na zo ɗiba, kin san fa Baffa ya ce Yaya Fahad gobe zai dawo ƙasar nan." Wayyo daɗi, ta ƙara kecewa da wata irin mahaukaciyar dariya. A radin Allah alalen wake zan mishi. Na san dai dole ya zo gaida Baffa. Kai ko bai zo ba ma ni har Gomben zan je in kai mishi ita. Gwaggo dai shiru ta ɗan yi, ta ga Fatin kamar ta zautu ne. Ina Yarima Fahad, ina alale? Alalen ma na ƙauye, yaron da tun tashinsa ko ƙauyen ma baya son gani balle abin cikinsa. Ta sani sarai in ba don rayuwar mai martaba ba to da zumuncin ma Yarima ba zai yi da su ba. Tana tausayin yarinyar da ta ɗauki ranta ta ƙwallafa mishi tun yarinta, gashi har girma ya taso mata. Sa'o'inta duk an yi musu aure, amma ita duk wanda ya taso mata da haukan tsiya take koran shi, tace ita Yaya Fahad ne, Yaya Fahad kuma nawa nata ne. Ba abin ta ce mata ko zuwa yayi ba zai ci alalen nan ba, tsaf ta san halin Fati, in dai ta gaya mata hakan kam ba ƙaramin aikin ta ba ne ta faɗo daga sama, dan akan Yaya Fahad ɗin nan ba abin da ba za ta iya yi ba. Girgiza kai gwaggo ta yi ta ci gaba da wanke kwanonin da take yi, ta ce, "Shikenan ai in malam ya zo ya same ki a can kin faɗa masa." "Ahab," in ji Fati. Wai mutum dai ba damar ya sake yayi abu sai ka ji an ce malam. Ina dai malam ɗin nan baffana ne. To mutum sai ka ce dodo a yi ta tsorata mutane da shi, haba dan Allah. Ta duƙa ta ci gaba da ɗiban wakenta tana turo shi ƙasa tana ƴan waƙe-waƙenta. Gwaggo dai bata kuma ce mata komai ba, ta ci gaba da aikinta. Sallamar baffanta ta ji a tsakar gidan malam kenan. Ai da sauri ta miƙe tsaye akan kwanon, malam ya zuba mata ido kawai yana kallon ta. Take jikinta ya hau kaɗi yana karkarwa. Kwararara na ji ta sako fitsari, ya kuwa biyo kwanon ji kake yar ya sako, al'amarin da ya kusa ya saka malam dariya. Dattijon ya juya ya fita daidai da shigowar Bashir yayanta. Malam ya fita yana cewa, "Bashir, ka sako da ita." Nan fa Fati ta ɓare baki ta hau ɓalla kuka, ko ina ana jin ta, "Wayyo Yaya Fahad, ka zo ka taimake ni, wayyo Yaya Baffa za su kashe ni." Firgigit Yarima Fahad ya farka daga nannauyin baccin da yake yi sakamakon kiran da ya ji daga muryar da ya saba jin kira da ita a kowace safiya ko dare. Yana bisa katafaren gadon shi na alfarma, da ƙyar ya ɗaga hannu ya kunna bedside, ya kalli agogon, har yanzu su a inda suke dare ne, garin bai gama wayewa ba tukunna, Switzerland kenan. Kyakkyawar ƙara wadda ta wadatu da albarkatu da ababen more rayuwa. Ya kalli gefen shi, Sonia ce kwance tana sharar baccin ta hankali kwance. Ya ja dogon tsaki, ya rasa me ke damun shi tun daga ranar da ya je ƙauyen Kokumba wajen yi wa baffan shi ƙanin mahaifin shi sallama, har ya fito zai shiga mota wannan ƙaramar yarinyar ta kira shi da Yaya Fahad. Ya juya ya mata murmushi, ba dan ya so ba sai dan ya kasance halayyarsa ne. To tun daga wannan lokacin ya ci gaba da jin kira da wannan muryar lokaci zuwa lokaci, cikin bacci ko a farke. Tsawon shekaru 5 kenan. Wani tsakin ya kuma yi, sannan ya miƙe bayi ya nufa. Ya salam masu sauraro, ku zo ku ga tsari, sai ka ce ɗakin wata mace, macen ma ta masu hali. Ni kam nace sai ka ce ba gobe, wai nan ɗaki ne.
A nan brush ya fara yi, sannan ya yi wankan tsarki, ya zuro jallabiya ya fito. Sai da ya bar ɗakin tukunna ya faɗa wani tamfatsetsen falo. Nan fa idona suka nemi su min yajin aiki dan suna cikin kallon wannan zan maida su kan wancan. Masu sauraro, ban san ya zan kwatanta muku tsaruwar wannan falon ba, because ni kan dai tunda nake duk a 'yan leƙe-leƙe na ban taɓa arba da tsararren wuri kamar wannan da Yarima Fahad ke ciki ba. Ɗa ɗaya tilo ga mai martaba Sarkin Gombe. Ƙayataccen saurayi mai aji, mai taƙama da mulki, muskili na ƙarshe, mutumin da ya ƙware wajen sanin halayyar ɗan adam. Wannan ne ya saka a yawancin lokuta in ya kalli mutane sai ka ga yana murmushi, because lokaci ɗaya zai kammale sanin ɗabi'un da ka fi da abin da ka fi ƙi da kallo ɗaya. Wannan kaɗan kenan daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Yarima Fahad. Bai cika yin magana ba, galibin maganar shi yanayinta ne da ido. Bai cika yin magana ba, galibi maganar shi yana yin ta ne da ido ko da hannu. Wannan ne ya saka bai cika hulɗa da mutane ba, because in dai ba sanin halayyar shi kai ba, to zama da shi zai baka wahala. Mutum ne mai kirki ta wata fuskar, uwa uba taimakon na ƙasa da shi. Baya son ka gode mashi idan ya maka abu. Zai fi kyautuwa ka gode wa Allah, kalmar da Yarima kenan ga duk wanda ya ce mishi ya gode. Akwai shi da son rayuwar hutu, nau'ukan wasanni ƙalilan ne yake bugawa, kuma a kowane wasa da yake yi sarki ne. Fannin mata kuwa ba a magana, domin Yarima yana cikin mutanen nan masu yawan sha'awa. Sai dai a hakan ma ba shi yake neman mata ba, su suke neman shi. Wannan ne ya ba shi damar a matan ma ba kowacce kucaka yake kulawa ba. Yana daga tsarin Yarima, in ya sadu da mace sau biyu zuwa uku ta gundu, kuma daga nan ko kusa da shi ma bata isa ta kuma raɓawa ba, komai kyau da nasabarta. Wannan ne ya saka da yawa daga matan jami'ar suke jinjina wa Sonia, kasancewarta mace ta farko da ta karya alƙadarin Yarima ta wannan fannin, har ta kai watanni 2 Yarima na ɗasawa da ita. Sonia ta kasance 'yar ƙasar Indiya ce, wacce ita ma 'yar sarki ce a garin Nagapura na Indiya. Ƙaramar yarinya ce matashiya, sai dai gogagga akan harkar karuwanci. Sonia tana da sani sosai akan makamar namiji, ga sirrikan tsafi na gado da take amfani da su wajen ƙara mallake Yarima, waɗanda ba kowa ne ya san da hakan ba. A yanzu ita ce ta gaban goshin Yarima, wanda yake shanawa da ita, kuma kwas ɗaya suke karanta da ita. Ko da na maida kallo na ga Yarima har ya buɗe ƙofar wani ƙaramin ɗaki ya shiga, ikon Allah. Kun san me na gani, masu sauraro? Ɗaki ne na musamman wanda aka tanade shi domin yin sallah ko karatun Alƙur'ani mai girma. Shimfiɗe yake da lallausan kafet, ga wata 'yar ƙaramar sif da aka yi mai masaƙalar littattafai. Littattafai ne na addini a cikinta, kowanne da sunan shi a jiki inda yake, yayin da gefe ɗaya ya kasance shimfiɗe da wata faffaɗar sallaya ta sha kyau, ga laushi da carbi a gefe. Can na ga ya nufa ya daidaita a kai, sannan ya tada kabbarar sallah. Duk iskancin da shashanci na Yarima, baya wasa da sallah ko kaɗan, yana yin kowacce akan lokacinta. Yana nan har time ɗin asuba yayi ya gabatar da ita, zuciyar shi cike da tunanin komawar shi Naija da zaman da zai yi a can har na watanni 3. Ya sauke numfashi tare da jan guntun tsaki a kokomba. Da ƙyar Bashir ya iya hawan rufin kwanon duk da kasancewar shi namiji, ai tun daga can ya fara ranƙwashin ta, 'yar banza mai kan mangwaro, ta ƙara ɓalle baki. Ya sauko da ita, Gwaggo dai uffam bata ce da su ba, dan Fatima ta cancanci fiye da hakan, ita da a birni ta je ta haihuwa da ta ce canja 'ya aka yi mata. Yarinyar kwata-kwata bata biyo halinta ba balle na. Ya Bashir na janye da hannunta sun sako, yana tunanin sakinta, dan ya san muddin ya sake ta haka sai ta samu abin da ta mishi, tunda ita komai ƙanƙantar abu in aka mata wallahi sai ta rama. Ai bai gama tunani ba ya ji saukar lafiyayyen cizo a hannun shi da ke riƙe da ita. Ba shiri ya sake ta tayi waje da gudu tana Allah ya isa. Ya Bashir kam yarfa hannu ya hau yi kan uban can, wallahi zaki dawo ki same ni. Fati kam tuni ta shilla waje.